Shawarwari na, ko da yake magana na da tsawo ƙwarai da gaske, amma a gurguje saboda babu lokaci, ina ganin cewa wannan matsalan abu ne da ya kamata a kalle shi ta fuskoki da dama. Fuska na farko, fuskan iyaye. Iyayen yaran nan wajibi ne a sanya su su ƙara fahimtar cewa ɗaukan nauyin yaron da bai kai shekarun balaga ba wajibi ne da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗaura masu. Sannan kuma idan suka yi sakaci da wannan wajibin, to sun saba wa Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala kuma zai tambaye su akan wannan wajibin, kuma in suka yi sakaci da shi sun saba wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Don haka komin kankantan abin da za su yi, dole su tabbatar sun ba da iyakan ƙoƙarinsu a duk lokacin da suka ɗaukai yaro su makaranta. Ba laifi a kai yaro makaranta, domin a boko ma ana kai yara boarding, ana kai yara makarantu na kwana na boko. Abin da ya faru, saboda boko na da gata, tana da tallafi, shi yasa idan aka kai yara ake ganin su cikin wanayi. Amma duk da haka su ma da za a je a shiga a ga halin da ake ciki, babu shakka za ka samu akwai rauni matuƙa akan ainihin abin da ya dace, saboda taɓarɓarewan tsarin makarantun almajiran nan. Makarantun almajiran nan ba wai daga sama aka sako shi a ƙasanmu ba, sashin ƙasanmu ne. Saboda haka yadda sauran sectors, yadda sauran sassan rayuwa na ƙasanmu suke sami ci baya, suka sami koma baya, babu mamaki dan an sami shi ma wannan tsarin ya sami koma baya. Na biyu, janibin hukuma. Hukuma, kamar yadda muke faɗi kullum, ta mai da hankali wajen inganta rayuwar talakawa. Idan hukuma ta inganta rayuwar talaka, ta bashi taimakon noma, ta bashi taimakon kiwo, ta taimaki rayuwansa, ta kai mashi kayan more rayuwa kusa da shi, ga makaranta, ga abin da da yawa daga mutane ba sani ba, da yawa daga iyaye ma ba da sansa ake ɗauko ‘ya'yansu a sa su su karatu ba, saboda ƙungurmin jahilcin da suke ciki a communities ɗinsu. Sai wani malami ya ga cewa bari ya ɗauki yaro ɗaya ya je ya karantar da shi, idan ya karatu sai ya dawo ya karantar da mutanensa. To idan aka sami irin waɗannan iyaye, wanda su ma wani sashi ne cikin nau'in iyaye ɗin, aka same su, aka taimake su, aka karfafe su da sauran iyaye gaba ɗaya, aka kai masu makarantan kusa da su, aka kuma kula da wajen tsara manhajan karatu, dan ba wai kawai ka kawo mutane makaranta ka ce dole sai sun yi karatu ta tsari kaza ba. Mun san iyayenmu yanda suka yi lokacin da baturen mulkin mallaka ya zo ya same su da hadaransu, ya same su da ilimin su, suka ce sun yadda su karɓi iliminsa amma ba za su bar nasu ba, sun yadda su karɓi abin da suke buƙata daga cikin iliminsa. Dan haka aka ga yanda za a yi, a ya za a tsara duk manhajan da za a tsara ya zama ya ginu, bai watsar da al'adunmu ba, dan al'adunmu masu kyau ne. Ba yanda za mu yi mu zubar da mai kyanmu mu ɗauki na wani. A iliminmu da muke kai na addini ya zo ya same mu, manya-manyan ma akwai manya-manyan malamai cikin al'ummarmu, kuma wannan tsarin suka biyo, wanda sun kai sun yi wallafe-wallafe a cikin dukkan fannonin rayuwa. Cikin political science zaka sami rubuce-rubucen su irin su Shehu Usman ibn Fodi, irin su dan uwansa Shehu Abdullahi ibn Fodi da sauran duk manyan malamai, kuma wanda wannan layin suka biyo, sun yi rubutu har a cikin sciences. Saboda haka suka ce to sai dai a ɗauki wannan tsarin nasu. Don haka kada a wofintar da wannan tsarin gaba ɗaya. Idan za a samu mutane makaranta, to a sanya musu makaranta ta yanda kila za a yi karatun boko na wasu awoyi, za a yi karatun Alƙur'ani da addini da suke buƙata na wasu awoyi. A baiwa hukumomi kuma, akwai hukumomi da dama da gwamnati. Mun ji tattaunawa da rubutu da tsohon shugaban hukumar UBEC ya yi, wanda ya faɗi yanayi na ban tausayi da makarantun da aka assasa saboda saɓanin siyasa ya sa yanzu sun zama wuraren ban tausayi. Mu ga ne mun ga da dama daga waɗannan makarantun wanda har equipment suna nan a kulla a ciki. Za ka sami makaranta har computers da littafai da komai suna nan a ciki, wasu gara ya fara ci. Mun gani, ba wannan ba labari aka ba mu, mun bibbi mun ga wasu daga cikin waɗannan makarantu. Duk abin da ake buƙata akwai, illa a zo a gudanar da su, kuma an yi su dan almajiran nan amma an watsar da su. Wannan duka yana daga cikin matsalolin da ya kamata a koma a kula. Kwanan nan akwai hukuma ta NBAIS da aka kafa ta domin kula da irin wannan makarantun. Ita ma inda za a bata dukkan abin da take nema na taimako da support, ba mu kokonto cewa a wannan tsarin zai wuce inda yake. Sannan a janah na uku shine janah ɗin jagororin addini. Jagororin addini a nan ina nufin watan hukumomin kula da lamuran addini na ƙasa. Su ma dole ne a gaggauta samar da hukuma ta musamman wacce za ta riƙa kula da ilimin addini. In ce ilimin addini, tun daga karatun allo Har zuwa watan ilimi maɗaukaki, wanda aka san cewa galiban yana dogara ne akan taimako, da'ami na waƙafi. A gaya za a yi a ƙarfafe shi, a samar da tsararrun ofisoshi na gudanar da wannan makarantun, tun daga ya za su yi rijista da sharuɗan da za a tabbatar sun cika shi kafin a yi masu rijista tare da ta'awun da gwamnati. Sannan a duba manhajan su, a gaya za a tsara manhajan nan yadda zai zama yana hawa-hawan da ya dace ya kai ɗalibi zuwa ga kaiwa inda ake so a kai a cikin ilimi. Sannan a tsara nagartaccen tsarin bibiyan makarantun nan, abin da ake ce ma inspection, ya zama akwai shi da nagartansa da tsarinsa. Sannan a tsara watan ya makoman ɗalibai bayan gama wannan karatu, shine abin da ake cewa ijaza. Dan da yawa daga wanda suke zuwa su ɗauko ɗalibai suna karantar da su, kila su kansu ma suna buƙatar a koyar da su. To amma ya zama akwai tsari na ijaza na malamai wanda yake kuma an gaje shi daga wajen magabata, to zai zama ba akwai matsayin da sai mutum ya kai ma za a yadda ya assasa makaranta. To dai da abubuwa da dama, lokaci ba zai bar mu ba, amma dai a taƙaice abin da muke gani, wannan tsarin gyara yake buƙata. Kuma gyaran nan, kar a ce mun yi fargan jaji da daɗewa, ba yanayi ne bai dace da mu'mini, Allah ya samu cikin zababbun mu'minai, ya riƙa cewa na yi kaza ko mun yi kaza ba. Allah ya kiyaye mu daga lafazin ana, amma dai na san ba wai bacci ake yi akan wannan ba. Akwai wato ƙoƙari mai yawa ƙwarai, mutane da yawa suna rasa bacci don ƙoƙarin ya za a yi su ga sun ƙarfafi wannan tsarin, ya za a yi su ga sun ba da gudunmuwansu. Ni na tattauna da manya da dama shekaru da yawa wanda suke faɗin cewa manyan mutane wanda gwamnati ta ba su manyan mukamai sun mayar sun ce ba za su karɓa ba, amma sun faɗa min ni cewa wallahi da za a samar da hukuman inganta lamarin almajirai, a sanya su su aiki cikin wannan hukuman, to ko ba albashi za su ba da gudunmuwansu su aiki. Kuma waɗannan ba wanda ba su da abin da za su yi ba ne, amma ba su, gwamnatin ta ba su mukamai, sun ce a'a, ba su so, ba za su karɓa ba. Wasu mukamai daban, manyan mukamai, amma kuma abin da ke ransu shine ya za su yi wannan. Kuma ba wai mutum ɗaya ba, ba biyu ba, ba 10 ba, suna nan da yawa. Abin da yake damun su kenan, suna iya ƙoƙari. Akwai aikin da an raba mu a ciki muna yin sa kusan shekara 10 na samar da manhajan makarantun almajirai, wanda ƙarƙashin Malam Usman Bugaje, Allah ya ƙara masa lafiya, kusan shekara 10 ana wannan aikin na ƙoƙarin ya za a yi a inganta, a ba da gudunmuwa wajen inganta. To amma abu ne wanda dole sai jagororin siyasa sun zo sun ba da haɗin kansu, sannan waɗannan abubuwa za su yiwu. A taƙaice wannan abin da kila zan iya faɗi a wannan lokacin kenan game da wannan matsala.